Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba nufi na na miki haka ba, wallahi na haukace a kanki. Ina son ki please. Mima, Affan ya faɗa a hankali. Yauwa gashi nan ki riƙe shi. Na san aikin dare kike da shi, an jima da yamma zan zo ɗaukar shi. To, ta faɗa tare da fita ta ɗauki yaron. Suka nufi cikin gidan. Bai san lokacin da ya faɗa soyayyar yarinyar ba, daga Dr. Hayat sai Adam suka san yana son Hani, amma bayan su babu wanda ya sani, shi yasa duk abin da zai yi ko aiki ne tare suke shiga. Baya taɓa shiga sai da ita, babu wanda ya fahimci hakan domin daga board ya saka sunanta. Lamiɗo irin mazan nan ne masu mugun buƙata, shi yasa matar shi ma a ofis ɗin shi take. In dai suka haɗu to sai a yi da gaske domin baya iya yin haƙuri. Lokacin da ya fara son jin wani abu akan Umma Hani, ya mugun kame kanshi don kar da ta zo ta fahimci yana son ta, to ba ƙaramin rigima suke sha ba, domin Dr. Hayat ya taɓa ganin shi sau ɗaya, shi ya mishi magana akan yana da ‘ya kuma yana da mata, ita ma ‘yar wani ce. Idan ya lalata mata rayuwa kanshi ya cuta, shi ne ya daina. Ita ma kuma ba ta son abin da yake mata. Daurewa take kawai, amma wani lokacin kuka take sa masa. Babu abin da yake fuskar shi kamar irin ƙugunta da wanda ba su cika girma ba, ba su cika ƙanƙanta ba. Jan motar shi ya yi tare da barin ƙofar gidan. Gidan kakansu ya nufa, a nan ya samu Ummi tana kuka tare da roƙon a bashi haƙuri. Zama ya bayan ya gaida Modibo sannan ya ce mishi, Modibo, dan Allah ka samu Malam Idi akan 'yar riƙon Adda Jebu. Umma Hani, ina son ta, zan aure ta. Dafa ƙirji Ummi ta tare da zaro idanu ta ce, na shiga uku na lalace. To zan mishi magana, amma me ya haɗa ka da Kairi? Gyara zama ya yi ya kwashe tas abin da ya gani har da shaida. Sannan ya kuma gaya mishi cewa, dattijo, ba wai don mun samu saɓani ba ne zan yi aure, a'a, dama ina da niyyata kuma ina son na maka magana. To Allah ne bai nufa ba, to Allah ya ida nufi, ita kuma ka yi haƙuri ka mai da ita. A bazata kuma insha Allahu shikenan. Shikenan, ya faɗa tare da miƙewa. Wallahi ba zan yarda da auren wannan munafukar yarinyar ba. Wato shi yasa baka taɓa shiga tiyata, baka taɓa shiga tiyata sai da rakiyarta. Komi za ka yi da ita kake yi? Ni ga ni mahaukaciya ban san wainar da ake toyawa ba. Ai yanzu kin sani, don haka idan kika kuskura kika mata wani shirme, na rantse da Allah sai na sake ki. Dattijo, ka zama shaida na. Ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Ina ka kai min yaro na? Fita yayi yana gaya mata komi. Ba haka haka ta yi ta kukanta, ita ma mai cika baki sai gashi ita ce take jin labarin za a tafi neman auren mijinta. Fita ta yi da gudu tare da nufar gidan Dara, kamar mahaukaciya haka ta shiga gidan tana ihu tana mai zubewa a kan kafet. Lafiya? Lamiɗo aure zai yi, ta faɗa cikin kuka da hargagi. ‘Yar gidan uban waye zai aura? ‘Yar riƙon Adda Jebu. Kan uba, taso mu je. Yo ko ni da Ruman tana Gombe don ubanta ba sai na ɓatar da shegiya ba. Ta faɗa tare da jan motar da suka fita. Gidan Adda Jebu suka nufa tare da shiga cikin gidan, ai kuwa ta ji muryar ɗanta. Affan ta faɗa a haukace. Mima, sauke shi Umma Hani ta jikinta yana rawa. Shegiya karuwa, iskancin da kuke kenan, ya ɗauko miki ɗan mutane kin amsa. Gobe ma idan ya zo korar shi zaki. Dara ta yi kanta da itacen da ta gani a wajen ta shiga zuba mata. Da sauri Adda Jebu ta fito tare da ture ta, ke wace? Kifawa Adda Jebu mari ta ganin haka Umma Hani ta shiga ɗakin tare da kiran Dr. Nu'aim. Tana kuka domin tana jin hannunta kamar ya samu matsala. Dakta, ka zo, Maman Affan da Anti Darra sun zo suna dukan mu. Kashe wayar yayi ta leko tare da ganin yadda Darra take marin Adda Jebu. Bata gusa a wurin ba, ita kuma matar Dr. Nu'aim tana farfasa musu kayansu. Lokacin da Umma Hani ta kira shi suna tare da Dr. Hayat da Adamu. Yadda ya amsa tare da cewa Darra da Ummi suna dukar Adda Jebu. Tsakanin Adam da Hayat ba a san waye ya riga wani fita ba domin dukkaninsu mota ɗaya suka shiga. A.
Fusace Dr. Hayat yake tuƙi har ƙofar gidan. Bai kashe motar ba ya shiga daidai lokacin da Dara ta shaƙe wuyan Adda Jebu tana faɗin, "Ba za ki fito ba, ba za ki fito ba don ubanki sai na kashe banza." Zare bel ɗin wandon shi ya tare da kwashe ta. Ta zube a ƙasa ya shiga ƙwallo da ita. Adam ya nufi wurin mahaifiyar shi ya ɗago ta. Suka shiga ɗakinta. Dr. Nu'aim yana shigowa ya amshi ɗan shi ya kai mota tare da kallon matar shi. Komawa motar ya yi tare da rubuta mata takardar saki ɗaya. Shi kam Dr. Hayat dama a cike yake da ita. Ya mata dukan fitar rai sannan ya gaya mata da ƙatuwar murya ya sake ta saki ɗaya, aure babu fashi. Yadda ta daki Adda Jebu haka ya dake ta. Nata sai da ya fi na Adda Jebu illa domin sanadin dukan cikin da ba su san da shi ba ya zube. Ƙarshe Adda Jebun ce ta fito tare da rufe Dr. Hayat da faɗa, "Ba ka da hankali ne? Kana ganin yadda take zub da jini?" Muryar shi na rawa ya ce mata, "Yadda ta dake ki haka da ta daki ummi na, yadda ta miki haka za ta yi wa uwar da ta haife ni. Wallahi ba zan taɓa ragawa wanda bai ragawa manya ba. Da haka ta nufi gidan ubanta ba gidana ba. Tunda ba ta da tarbiyya ba ta san darajar manya ba. Ni ba asararre ba ne da zan zuba mata ido. Ba ka da hankali ne? Wannan wani irin hauka ne za ka kashe ta ne?" In ji Dr. Nu'aim lokacin da ya ga yadda yake jan Darra. Zuciyar shi ta gama fusata, take ya amsa mishi da cewa, "Na haukace." Ya faɗa tare da ajiye ta yi tafiyar shi. Asibiti aka wuce da ita. Wannan abin da ya faru ya ɗaga hankalin family baki ɗaya domin kuwa kowa hankalin shi ya gama tashi. Da aka ji abin da suka aikata, take aka ba su laifi tare da nuna rashin jin daɗin dukar da ya yi har ta rasa cikin jikinta. Amma a ɓangaren Kadi Adamu Modibo bai ce komai ba kuma bai mishi magana ba. Akan wannan al'amarin sai gashi nan an haɗa gagarumin mitin da ya janyo tashin hankalin da ya kusan raba kawunan iyayensu. Ƙarshe shi kanshi fushi mahaifin shi yayi da shi domin a gaban jama'a ya mishi faɗa yana blaming Ummi da cewa ita ce ta sake har Hayatuddin yake dukar mace. Ƙarshe ita ma Hajiya Rushidiyya ta ce bata yarda ba. Kawai tunda ya sake ta, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Akan ta daki 'yar aiki ai sai a mata uzuri tunda ba ita ɗaya ba ce. Ko mu da muka haife ta ba mu taɓa mata irin wannan dukan ba, amma ka sa a yarinyar a gaba kai ta duka sai ka ce ka samu jaka. Alhamdulillah tunda cikin ya zube, ka je ka auri Ruman. Ruman take ko ruwa take oho. Bai ce komi ba, haka kowa ya ji haushinsa. Ƙarshe aka ce an tashi. An tashi su Adda Jebu bar estate ɗin. Shiru ya tare da miƙewa zai fita. "Ina za ka?" In ji Ummi ta tambaye shi a mugun tsoro. "Zan bar gidan ne. Zan bar gidan nan ne. Akan me za ta daki matar da ta haife ta? Sannan kowa ganin laifina yake don muna da arziki sai mu wulaƙanta na ƙasa da mu. Ba zan zauna ba domin matuƙar zan zauna to tabbas Adam yana cikin estate ɗin nan ne. Dawo ka zauna, babu inda za su tafi domin kuwa abin da kai baka yi kuskure ba. Adda Jebu ba sa'ar ta bace. Ka min daidai da ka hukunta ta. Dama na gaya muku cewa matuƙar aka kuma kawo min rigima akan auren su to an gama auren shi da ita. Don haka Hamza, ka ɗauki ‘yarka, Allah ya bata wani namijin da ya fi Maccido. Kai ma tunda kana da wacce kake so a Yola ka tafi ka musu magana. Zan tafi da kaina na nema maka aurenta." Wayyo Allah na, wallahi ina son mijina, ba zan taɓa rayuwa babu shi ba. Wannan shine ake kira jaraba. Tana son Dr. Hayat amma ba ta san yadda za ta zauna da shi ba. Baki ɗaya ta birkita musu falon, da ƙyar aka shawo kan Kadi akan ya amince Dr. Hayat ya dawo da ita domin ya ƙi, ya ce ba zai zauna da ita ba. Haka suka tafi da ita. Bayan sun watse Kadi ya mishi magana, "Ka yi haƙuri ka mai da ita. Ta gane kuskurenta. Ka yi haƙuri, Allah yana alfahari da masu haƙuri." Cikin sanyin murya ya ce mishi, "Tun lokacin da na sake ta, Adda Jebu ta sa ni na mai da ita, amma ta tafi can gidansu za ta gane muhimmancin rayuwar gidan miji da rayuwar gidansu. Hakan ma da kai ya yi kyau, amma maganar Yolan nan ka tabbatar ka tuntuɓe su." Gyara zama ya yi sosai sannan ya ce, "Dattijo, maganar auren Yolan nan akwai gagarumin lamari mai mugun tashin hankali. Tun daga lokacin da na fara ganin Hashim, na ji hankali na bai kwanta da shi ba. Sai Dara take ce min ita ba ta son ganin shi, tsoron shi take ji. Da na bi ta cikin hikima da dabara a nan take gaya min cewa ita idan ta gan shi wani irin tashin hankali take ji, wanda bata san dalilin ba. Sai dai Sai da na fara ganin Ruman a asibitin Yola nan na lura da aljanun da suke bibiyar ta su ne suke bibiyar shi. Da na tsananta bincike sai na samu ai dukkaninsu kusan abu ɗaya ne. Lokacin da na je jinyarta sai na fahimci dukkaninsu zuri'a ɗaya ne. Kuma a daren da zai tafi yake gaya min cewa Malam Hayat, na gode ka ce min Ruman ba ta yi aure ba. Da alama Alhaji Babba ya ajiye min alƙawarinmu ne. Dattijo, wallahi sai na ji baki ɗaya na sare. Su ma kowa ya san da alƙawarin shi idan ya dawo zai auri Ruman. Gashi ni kuma Alhaji Babba ya bani ita. Na tura da magabata na. Murmushi Kadi Adamu Madiba ya yi sannan ya ce mishi kar ka sare, ka ci gaba da fafutukar neman ta. Insha Allah Ubangiji zai baka ita, ka yi haƙuri ka kuma riƙe ta da hannunka. Ai na haƙura ne ta auri ɗan uwanta zai fi dacewa da ita akan ta shigo cikin gidan nan ta samu tashin hankalin zuri'ar nan. Kawai gwara ta zauna a can zai fi mata. Never give up. Shi rayuwa ba a yin shi haka. Idan ka ce sai ka sare, ta ya za ka ƙarasa yaƙin da ka fara? Akwai wani abu amma ba yanzu zan gaya maka ba. Dariya ya sannan ya ce mishi batun matar nan da ka ce ka yi mafarkinta amma kuma baka ɗauki wani mataki ba. Eh to ka san an ce matuƙar muka haɗu da yarinya a tare da mu na ganinta, to ban sani ba ko ita ce Ruman, ban sani ba. Amma ai mahaifiyarka za ka tambaye ta domin ita ta gaya min, in ji Kadi Adamu Madiba. Eh to ai ita ta ƙi gaya min komai sai dai idan na je ta ce min akwai lokaci. Kuma har yanzu lokacin nan dai bai yi ba shi yasa na daina tambayar ta. Kuma ban taɓa jin tashin hankali ba a rayuwata ba sai da na haɗu da Ruman. Wallahi bugun zuciyata ya girmama. Ban san yadda za ka ɗauka ba amma idan na rasa ta zan yi haƙuri. Amma kuma rayuwata za ta iya zama koma baya. Ka saka Allah a cikin lamarinka domin idan ka biyo mace za ka mutu ita kuma ta rayu da wanda take so. Miƙewa ya tare da nufar waje har ya wuce gidan shi yana shiga falon ƙasa. Ya hango Safdar Hajifiyar zaune yana dariya. Ka zata zan ƙyale ne? Ai nake tunzura matarka, ita ma Ruman bai zama dole ka same ta ba domin duk wanda ya bi inuwata sai na ga bayan shi. Balle kai haka ka ƙuntata min, ka ƙuntata wa rayuwata. Kai sanadin da yarana suka mutu. Na rantse sai na ga bayan ka, idan na barka to tsinanne nake. Dawowa ya tare da zama a kujerar yana kallon shi kafin ya ce mishi wallahi bana jin komi. Neman auren Ruman kuwa ko kana raye ko baka raye sai na zauna da ita. Akwai wanda na sani sosai. Faɗa suka yi ta yi da juna kamar za su daku domin kuwa Dr. Hayat ya gaya wa Safdar baƙar magana har ya ce mishi ɗan iskan bogi. Wannan kalamin ya mishi zafi ainun don har wani fitar da hayaƙi yake kamar zai ƙona gidan. Ya taso da mugun gudu kamar mikiya kafin ya iso ya ɓace domin shi kanshi ya san Dr. Hayat ya fi shi komi ƙarfi da tasiri. Ta ina ya samu wannan ƙarfin nashi domin ya fahimci akwai wasu kadimai na musamman da suke tare da shi. Bai kuma yarda da hakan ba sai da ya nemi kai mishi wannan sukar. Wasu jinsi na fararen rauhanai suka shiga gaban shi kuma ya san matuƙar ya ratsa tsakanin su mutuwa ce zai yi, don haka ya ɓace. Dira ya a duniyarsa tare da zama yana kallon kanshi a wani madubi, ta bayan shi ya hango ta sanye da fararen kaya masu sirki da ja. Gashin kanta fari ƙwal, akwai wani zane a goshinta, ta yi masifar kyau. Juyawa ya tare da kai hannun shi ya fusgo ta sai da ya shaƙe ta. Maida, kar ki fara rena min hankali da za ki zo min a siffar Ruman. Murmushi ta sannan ta ce mishi to ya zan yi, ina son ka Safdar. Me yasa ba za ka rabu da bil'adam ka dawo mu rayu ba? Ture ta yi tare da miƙewa yana faɗin tashi ki bar nan, ba ni da lokacin ki. Ai kana da lokaci na, kai ne dai baka gane ba amma tabbas wata rana za ka zo mu gyara matsalar. Ture ta yi tare da miƙewa yana faɗin har abada. Ya miƙe tare da barinta a wurin. Ba dai akan Ruman yake mata wulaƙanci ba, sai ta ba shi mamaki domin sai ta taɓa Ruman ɗin ta ga me zai mata. Can ƙasan zuciyarta wani tunani ya zo mata ne yadda za ta shirya mugunta. Haka ta bar wurin tare da shigowa duniyar bil'adam. Yola. Ranar Asabar na san Dakta yana zuwa, gashi an ce za mu tafi Mubi. Wannan jarababben tun da ya dawo ya addabi rayuwata baki ɗaya hawa kai ne da shi. Idan na buɗe idanuna na ga yadda yake hauka da sunan soyayya sai na ji kamar zan mutu.
Baki ɗaya ba shi da wani abin da zai nuna kalar soyayya, sai baƙin naci da takura. Yana gaba Shahid yana jan motar Baffa Cindo yana gefe shi da mama, sai Anty Binta da take zaune kusa da ni da ke motar Siyana ce. Hisham kam ya ƙi biyo mu, wai zai zauna a gida. Mun bar gida ƙarfe 9, ƙarfe 12 ya mana a garin Mubi. Yadda na lura ana shagali ne na dawowar shi. Ban wani ci komi ba, don haka na shige ɗakina, haka na wuna a ɗakin kamar mara lafiya. Sai lokacin 'yan uwan suka fara magana akan cewa Alhaji Babba ya dawo da alƙawarin da ya ɗaukar wa Babangida tunda ya dawo, shi kuma Dr. Hayat ya haƙura ko a bashi wata budurwa a family. Lokacin da na ji maganar, kallon su ne kawai, ban ce komi ba. Na ci gaba da abin da nake domin maganar ya fito ta bakin ya duk Salamatu ne. A hankali na ce mata idan na haƙura da dakta har abada ba zai taɓa kallon watsatsiyar da ta yi tallar kanta a gare shi ba. Idan kina da ƙudurinki, kar ki manta Allah ya gama shirya komi nashi. Mu ke jira, namu kuma ya zama na banza. Daga haka na bar ta a wurin tana mamakin abin da na yi. Abinka da makira, sai gashi bayan magariba ta kira Babangida ta saka shi a gaba. Gashi Allah ya nufa ka dawo, to sai ka fara maganar auren. Domin dai ka san yanzu da da can baya ba ɗaya ba ne. Yanzu idanunta ya buɗe da gogayya da ƙartin maza. Akwai wani ma da yake bibiyar ta sun maƙale da faɗin wai yana mata aikin aljanu ne, amma na san ƙarya ne tunda an ce ana ganin shi da ita a Yola suna yawo hotel-hotel. Gashi dai to ka yi haƙuri, kai ne kawai za ka iya rufa mata asiri domin bayan tafiyarka ta lalace. Nan ta kwashe komai ta gaya mishi tare da rarrashinsa da nuna mishi cewa shi ne kawai zai iya jihadin aurenta. Shi kuma gaho kallon ta ya sannan ya ce mata waye malamin da yake duba ta. Wani ne nan wai shi Dr. Hayat. Zumbur ya miƙe. Dr. Hayat wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya fice daga cikin ɗakin ya nufi waje. Dariya dai sannan ta ce a ranta babu boka babu malam. Karya ta auri Hayat. Ƙarya take ta auri Hayat. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.